Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahiyya kashi na 7. Na marubuciya Ummu Amir wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Tana shiga ta tarar da ƙawarta rungume da Khadija, Bahiyya na mata kitso. Murmushi ce tana kallon ƙawarta ta ce, "Barka da zuwa Hanifa." Gogo ta riƙe cikin mamaki ta ce, "Wai Rasi, har yanzu ba za ki sararawa kanki ba? Ki daina ɗora Khadija a jikinki, yarinya shekara 7 amma kullum kin maida ta kamar 'yar shekara 1." Khadija ce ta kaɗa hannu da lalle tana murmushi domin bata ma fahimci wani zancen Hanifa ke yi ba. Ta ce, "Hi Anty Hanifa. Kalli kyakkyawan lallen da Anty Bahiyya take muni." Duba lallen tai tana murmushi ta ce, "Wow, kin ga yadda kika kyau kuwa baby? Ya kike?" Khadija ta ce, "Lafiya, barka da zuwa." Sai kuma ta kalli Bahiyya ta ce, "Anty Bahiyya, ki gaishe da Anty Hanifa." Sai yanzu Bahiyya ta ɗago cike da kunya ta kalli Hanifa ta ce, "Ina yini?" Kallon ta Hanifa ta yi daga sama har ƙasa sannan ta ce, "Lafiya." Ta sa kai ta wuce babban falon na Rasi'a. Cikin hanzari ta sauke Khadija daga jikinta ta ce wa Bahiyya su ci gaba, tana zuwa. Tana shiga ta iske Hanifa ta dafe goshinta kamar damuwa ta bayyana a fuskarta. Ta ce, "Ƙawata, akwai matsala ne?" Hanifa mace ce mai zurfin ciki, da wuya bai dame ta ta nemi wani ta faɗa mishi. Ko mahaifiyarta ba ta iya cewa ta faɗa wa abin da yake damunta in dai bai kama dole ba. Gyara zama ta cikin damuwa ta fallasa Rasi'a sirrinta gabaki ɗaya. Bata ɓoye mata komai ba, har abin da ya faru a Dubai tsakaninta da Faruk sai da ta faɗa mata. Shiru ne ya ratsa tsakaninsu na ɗan lokaci, sannan Rasiya ta sauke ajiyar zuciya ta kalli Hanifa. Ta ce, "Gaskiya laifinki ne. Komai ma da ya faru laifinki ne. Kuma kin bani mamaki matuƙa. Me a cikin haihuwa da zaki ce ba za ki iya ba? ‘Ya'ya su ne farin ciki Hanifa. Ki dawo cikin hankalinki. Ba a haihuwa ki aka haife ki? Kin ga Rasi, please. Kawai ki ƙyale ni, ni ba wani dogon zance nake so ba." Cike da ɓacin rai ta ce, "Kina lafiya kuwa Hanifa? Wallahi ya kamata idanuwanki su buɗe. Tunda har mijinki ba haka yake ba, ta ƙarfin tsiya kin canja shi. To ina mai tabbatar miki kwaɓarki tana gab da yin ruwa. Ni ban ma taɓa jin miji irin Faruk ba. Abu sai ka ce a fim ko a littafi, da abin da kika ga dama shi kike yi, kuma wai ran shi bai taɓa ɓaci ba. Ji abin da kika ce kin mishi a Dubai, kuma ya dawo yana kiran ki. Sannan kika dawo gida ya ce miki ba komai, komai ya wuce. Wallahi in baban Ahmed ne, a ranar sai na gane na yi kuskure. Me a cikin haihuwa? Na haifi Ahmad gashi shekara 10, na haifi Khadija. Ita kuma yanzu shekarar ta 7. Kin ga wani abu ya fita a jikina ne?" Da cikakken ƙwarin gwiwa Hanifa ta ce, "Wallahi kin ragu Rasi. Ke kanki kin san ba za ki taɓa haɗa kanki da wacce bata taɓa haihuwa ba irina." Rasi ce ta ce, "I ba zan haɗa ba, domin na san cewa Allah ya bani girman da ya fi naki. Ke bari in faɗa miki wani ɗan ƙaramin sirrin samun yara da baki sani ba. A duk lokacin da kuka samu wani saɓani da namiji ya ƙona miki rai, da zarar kin zo ga yaranki kin kalle su kun yi hira, sai ki ji duk wata damuwarki ta wanke. To idan baki da su fa, sai dai damuwar nan ta kashe ki a banza, kuma wata matar zai sake aura. Hanifa, ki zama mai tunani da hangen nesa. Kar ki zama mai son kai. Ki duba duk irin ƙaunar da mijinki ya nuna miki, amma ke ce ɗan ƙaramin abu ba za ki iya yi mai ba. Kuma alfarma fa ya nema, haba. Ki yi tunani in dai ke mai hankali ce akan wannan abu." Hura hanci Hanifa ta tare da rintse ido ta buɗe ta kalli Rasiya ta ce, "Ni duk wannan abun bai mun ba, a matsayin ki na aminiyata na kawo miki damuwata. Ina neman mafita abin da zaki faɗa min, amma wai abin da zaki gayan kenan." Matsowa Rasiya ta tare da janyo hannun Hanifa ta riƙe, ta saukar da murya kasa ta ce, "Hanifa, in dai kin yarda da cewa ni babbar ƙawarki ce, to ina roƙon ki da ki amsa buƙatar mijinki. Ki haihu tare da shi matuƙar kina son sa. Dan Allah Hanifa, Wallahi babu abin da zai rage ki da shi face ma ƙara kusanta ki da mijinki. Ƙaunar da yake miki ta ƙara ninkuwa, ninkin ba ninkin. Maza da dama ba su yarda cewa matayensu na son su ba, sai idan sun haihu da su. To a lokacin za su yarda cewa mace tana son su. Sannan ta shirya za ta mutu tare da shi. Bari in baki wani misali, Hanifa. Ko da muka yi aure da Abdul Fattah bai yarda cewa ina son shi, na shirya zama da shi ba sai da na haifa Ahmad. A lokacin na fara ma sanin me soyayyar namiji. Kuma har yau muna girmama juna. Ni mata ce 'yar kasuwa, amma hakan kuma bai shafi kula da gidana ba, da mijina da yarana. Hanifa, ki riƙa kulawa da mijinki. Faruk ba ƙaramin yaro ba ne, kuma ba ƙaramin mutum ba ne. Kar ki yarda ki bar wata ƙofar da zai fara yarda da cewa bai samu matar da ta dace da shi ba. Ki duba irin kyau da zubin da Allah ya miki. Ki kuma duba siffar mijinki shi ma. Za ku samu 'ya'ya masu kyau da nagarta. Hanifa, ki yi tunani daga can ƙasan zuciyarki. Ko Nasiba ce ‘yar uwata, iya abin da zan faɗa mata kenan idan ta kawo min wannan maganar. Idan kin ɗauka ya yi miki amfani, idan baki ɗauka ba wata rana za ki ce na faɗa miki haka. Ajiyar zuciya Hanifa ta sauke tare da gyaɗa kai ta ce na gode, zan yi tunani a kai. Mikewa ce ta ce na gode da fahimta. Bari in sama miki wani abun, kin zo na cika ki da surutu ba tare da na kawo miki ko abin taɓawa ba. Dawowa ta hannunta ɗauke da tire. Ta haɗo mata lemo da kuma tsire tana dariya. Ta ce kin zo a daidai. Abokinki ne saboda na yi tsiren tukunya da kike so. Kai amma na gode. Sai da ta ajiye mata ta ce bari in je in duba Bayya kar ta kamar na ƙyale ta. Ajiye lemon hannunta Hanifa ta ce tsaya Rasi, wai ina kika samo wannan ita kuma? Ina so na tambaye ki na manta ne. Duk fa abubuwan nan da kike akwai shagon salon kala-kala. Kuma ko me ake yi za a yi miki a can na masu kuɗi. Amma shi ne za ki ƙare da wannan tana taɓa miki jikinki har kuna dariya da ita. Zaunawa Rasiya ta tana murmushi ta ce ayya Bayya sunanta, wallahi Malama Rabi ce ta kawo min ita. Yarinyar nan tana da kirki, bata cika hayaniya ba kuma ta iya sosai. Abdul Fattah bai cika son ina salon ba, shi yasa na raba kaina. Hanifa yarinyar abun tausayi ce. Mahaifinta ya rasu, daga ita sai mahaifiyarta da ƙanwarta ne a nan Najeriya. Duk sauran danginsu suna Nijar kuma ba za su iya komawa ba. Cikin mamaki Hanifa ta ce, waye ya gaya miki wannan? Itan ce ta gaya miki? Kin san buzayen nan sun iya ƙarya. So kar ki wani saki jiki da ita, wallahi za ta iya aure miki miji. Daga wannan kirkin nata za ki ji zancen ya canja. Dariya sosai Rasiya ta sannan ta ce no, ba ita bace ta faɗa min ba, malama ce. Kuma ko shi ne na tambaye ta bayan Bayyar ba ko shi da na tambaye ta sai bayan Bayyar bata na ce me yasa ba ta yin makaranta. Allah na tuba, me Abdul Fattah zai yi da Bahiya? Daga haka Hanifa ta miƙe ta ɗauki jakarta ta ce ni dai karki ce ban gaya miki ba wata rana. Ki ce kin ce wai me Abdul Fattah zai yi da ita. Ko ni da na san ya fi ki kyau. Rasi, wannan yarinyar kyakkyawa ce balle kuma shi. Ni kin ga tafiyata. Dariya sosai Rasiya ta yi sannan ta ce to ba matsala. Ni Yoruba ita buzuwa, sai mu shiga. Ai sai mu shige mu kula da mijinmu. Mi kuma gwagwarmaya a gidan auren mu ga waye zai yi nasara. Hanifa ta ce maganin dai kada a yi kar a fara. Ni wallahi ki kore ta kawai. Ko a falon sai da Hanifa ta saki ta tsaya take ta kai take ta mata kallon ƙurilla. Ganin yadda suke ta karatu ita da Khadija da Ahmed suna dariya yasa ta taɓe baki ta wuce abinta. Ran da Hanifa ta rage shi ta kawo Bayya ta ce Bayya, na gaya miki dama tafiya zan kuma gashi ne baƙuwa lokaci kuma yanzu ya ƙure. Ba za ki iya yin ba sai dai idan na dawo kamar nan da sati ɗaya. Saboda ƙauran auren ƙanwata zan je.
Idan na dawo zan aika malama ta kira minki. Cikin girmamawa ta ce Allah ya kai ki lafiya, ya sanya alkhairi, ya ba da zaman lafiya. Ƙarfe 2 na rana ta saka direba ya kai Bahiya gida bayan ta cika ta da 19 ta arziki. Duk irin ɗaukin da na shigo gida da shi akan irin abun arzikin da maman Khadija ta min lokaci guda ya kwaranye sakamakon wani irin mummunan yanayi da na riski mama a ciki. A bakin bishiyar tsakar gidanmu na iske ta kwance shame-shame jikin Naira ko motsi ba ta yi. Wani irin jifa ne da duk abin da yake hannuna na yo kanta tare da zunduma ihu. Ina faɗin inna lillahi. Naira, me ya samu mama, me ya same ta dan Allah? Ita ma cikin kuka ta ce ni ma Anti Bayya ban sani ba. Ina makaranta Sharifu ya zo ya kira ni wai mama tana cikin yin markaɗe a inji. Shi kuma yana wanke-wanke, kawai suka ga ta yanke jiki ta faɗi. Ko da na zo har maman Walid ta shigo tana tare da ita. Ni kuma na ruga wurin mai kemis na ce ya zo don Allah ga halin da mama take ciki. Shi ne bayan ya zo ya ce mu yi gaggawa kai ta asibiti. To na je malama da mijinta duk ba sa nan, shine na zauna jiran ki. Cikin faɗa na ce amma yau Naira na yarda cewa baki da hankali. Shine zaki zauna ki bar ta a haka, idan ta mutu fa? Bayan kin ji abin da likita ya ce a yi gaggawar kai ta asibiti. Ba kin san inda kuɗin yake ba ne, me kika tsaya jira, wawiya kawai. Da gudu na faɗa ɗaki na ɗauko kuɗin da ban san ma adadin nawa ba ne na fito. Muka je waje muka taro mashin. In banda kuka ita ma Nairan babu abin da take sai bawon bani haƙuri take, tana cewa na yi haƙuri. Duk na ruɗe ni kuma. Wani asibiti private muka kai ta inda aka taɓa kai 'yar malama, wato Umaima. Da sauri suka karɓe ta suka shiga da ita emergency tare da tsare mu da tambayoyin me yake damunta. Kusan kwanan mu 2 muna reto tare da malama har da mijinta. Ƙarshe suka tura mu Federal Medical Center. Bayan sun caje mu kuɗi fin 50,000. Ni dai kawai bin su malama da mijinta nake yi, Uncle Idris, wanda muke ta kai da kawowa. Ƙarin ruwa ne ake taimata da allurai tun muna wancan asibitin ta farfaɗo. Amma dai tana nan zurum kawai tana bin mu da ido. Malama kuma ta kasa min bayanin komai. Ranar da muka ce kwana 4 a rana aka ce mun result ya fito na gwaje-gwajen da duk aka yi mata. Wanda ko a nan an caje mu kusan 70,000, har kuɗin da muke da shi na ƙasa duk sun fara ƙarewa. Malama ta jima a ɗakin ganin likitan sannan daga baya ta zo ta kira ni muka shiga tare. Shekara ta 18 yanzu. Duk da irin ƙananun shekaru na ina fahimtar abu akan fuskokin mutane na daɗi ko akasin haka. Kafin ma likitan ya fara yin magana na ji gabaki ɗaya zuciyata ta gama tsinkewa. Domin ji nake a jikina wani mummunan abu ya faru da mama. Bahiya ko? Likitan ne ya faɗa hakan lokacin da duka fitilun ganinsa babu ko ƙiftawa a kaina. Gyara kaina kawai na iya yi ina wani muzurai tamkar an tsoma kaza a ruwan zafi. Da a ce akwai wani na gaba da ke, da da shi za mu tattauna wannan zancen. Amma kuma ke kaɗai ce makusantanta da zan yi wa bayani. Allah ya sa za ki fahimce ni. Limshe jikakkun idanuwa ne waɗanda suka jiƙe da hawaye. Na sake buɗe su a kan shi na ce ina jin ka likita. Meye matsalar? Na roƙe ku don girman Allah ku faɗa min gaskiya. Kada ku ɓoye min komai. Ne muku alƙawarin zamowa jajirtacciya. To alhamdulillah bai yi haƙiƙa kowane irin mutum a duniya yana da irin tashi ƙaddarar. Ke musulma ce, saboda haka na san addinin ku ya koyar da ku yadda da ƙaddara. Ta wutsiya ido na sake ƙare mishi kallo a karo na biyu, a raina na ce yanzu kai duk haiban nan taka da iya ba da magana, ashe kafuri ne kenan. To kuma ji yanda ya jawo sa kamar jakin Kano. Bayya kina ji na? Da sauri na gyaɗa kai alamun i, sannan ya ci gaba da cewa mahaifiyarki tana ɗauke da ciwon hawan jini wanda ya fara cin jikinta a hankali har ya girmama ya tsanani ba tare da kun yi wani hoɓɓasa wurin kawo ta asibiti da wuri ba. Sai da komai ya lalace. Cikin matsanancin kuka na ce likita, muna yawan zuwa da ita kemis, da farko ni nake zuwa ina siyo mata magani a duk lokacin da ta ce tana jin ciwo a ƙirji.
Daga baya abin ya matsa mata, sai muka kai ta kemis. Likita ya duba ta, ya bata magani. Tun daga lokacin gaskiya sai ta warke. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.